Masallacin Ihya Sunna da ke ungo Tudun Wada akan titin Dallato a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin rayuwar halitta, farin jikara na Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A satin da ya gabata mun tashi gabar da ke magana akan Gazwatu Badar. A yau wannan shine majalisinmu na 38. A yau Lahadi 25 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2024. A satin da ya gabata malam ya koro mana bayani akan abin da ya shafi wato dalilin ita wannan gazuwa din, da kuma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito tare da sahabbansa su 313 da nufin wato tarbar fatakin Ƙuraishawa wanda suka fito daga Sham. Su mun ji abin da ya faru na Abu Sufyan, shi ke jagoranta wannan fataken, ya samu labarin fitowar manzala su sun tare da sahabbai, saka ya cika da gishi da iska, ya kauce hanyar da ya kamata ya bi, kuma ya isan ma da Ƙuraishawa labarin cewa dukiyarsu ta sha, su koma wasu. To muna daidai gabar da manzala sallallahu alaihi wasallam yake wato neman shawarar sahabbai akan cewa to ya ya kamata a yi, tun da labari ya sami cewa mutanen Makka sun riga sun fito bayan fatake sun wuce, a tinkare su a yi yaƙi ko a koma gida. Mun ji mutum na farko da fara ba da shawara shine waye? Sai na Abubakar radiyallahu anhu. Na biyu kuma shine sai na Umar. Na uku shine Miqdad bin Aus. Bayan sun ba da dai har yanzu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashiru ilayya ayyuhan nas, so ya ku mutane ku ba ni shawara. A nan dukkanin sahabbai suka fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin al'ansar, mutanen Madina, su yake son ya ji me za su faɗa. Saboda me? Abubuwa guda biyu. Na farko, su ne kashi 70 ko 80 cikin wanda yake tare da su a yanzu. Na biyu kuma, kamar yadda muka karanta mubai'a ta Aqba athaniya wadda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinta jimlolin suna nuna cewa idan ya zo garin Madina to za su ba shi kariya da rayuwarsu da dukiyoyinsu. To kenan ana iya fahimtar cewa in ya bar garin Madina fa akwai alƙawalin. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ya ji ta bakin su me za su ce, domin daga nan ya fahimci cewa lalle wannan mubaya'ar tana nan har yanzu ko da an fita bayan Madina, ko kuma a fahimta su sai idan yana cikin garin Madina. Abu na uku, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito da nufin ya je ya yaƙi ba. Shi yasa ma ce masa habbai, duk wanda abin hawan shi yake nan yanzu kusa ya tashi mu tafi, wanda kun baya nan ba sai ya je ya ɗauko ba.
Ba a yi tanadin kayan yaƙi, bai tanadin komai ba. To faƙala Sa'ad bin Mu'az sayyid al-Aus, sai Sa'ad bin Mu'az wanda ke shine shugaba na wato kabila Aus ya ce, ka annaka turiduna ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, kamar dai mu kake so mu yi magana, mu mutanen Madina. Faƙala ajal, manzon Allah ce ƙwarai ko ku nake son in ji me za ku ce, me shawarar ku? Faƙala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, kada amanna bika wa saddaqnaka. Ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu dai mun yi imani da kai cewa Allah ne ya aiko ka, mun gazganta cewa kai annabin Allah ne, wa ka ala zalika uhudana, kuma akan wannan ne muka ma alƙawalin cewa lalle za mu baka kariya da rayuwarmu da dukiyarmu. Famdi lima amarkallahu, ya manzon Allah, kawai ka kama hanya ka yi duk abin da Ubangiji ya umarce ka. Fa wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, law ista'radat bina hadha al bahr fa khattahu lanakhuddannahu ma'ak. Da za ka tafi da mu ka ce mu kutsa cikin wannan tekun, in dai ka shiga to la manzo Allah kafarka kafanmu, ba za mu ɗaga kafa ba, duk abin da ka yi za mu yi, duk abin da ka shiga za mu shiga. Wa ma nakrahu an takuna talqal aduwa bina gadan, shi ya manzon Allah, kuma wala mu ba mu tsoro, ba mu kyama, ba abin da ya dame mu ka ce gobe za to a gwabza yaƙi, mun shirya, ba gudu ba ja da baya. Inna la subran inda al-harb suduqun inda liqa. Su manzo Allah yana so in gama wani abu, mu ɗinnan da ka gani mutanen Madina mutane ne masu haƙuri da juriya akan yaƙi, ba mu da tsoro ko daga nan zuwa nan. Suduqun inda liqa, sannan mu mutane ne masu gaskiya wurin haɗuwa da abokan adawa, ma'ana ba mu ɗaga ƙafa. Wala Allah yuridu minna ma taqarra bihi ainuka. Sare ya ce tana yi wa Allah maɗaukin sarki a cikin ni'imarsa da baiwarsa yana nufin ne ta hanyar mu ya daɗaɗa ma rai, ya sa ma jin daɗi, kai farin ciki da abin da za mu yi. Fasir ala barkatillah, ce ya manzon Allah, ka je ka nemi taimakon Allah, duk abin da Allah ya umarce ka ka yi, muna tare da kai, ƙafaka ƙafanmu. Yana gan faɗar wannan, fa ashraka wasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa surra bi zalika, ko sai haka fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi haske, tana annuri, tana kyalkyali. Sai manzon Allah ya farin ciki, ya ji daɗi da irin wannan jawabin nawaye na Sa'ad bin Mu'az, shugaban Al'aus. Wa qala kuma fi riwayatil Bukhari, sai manzon Allah ya ce kamar yadda ta zo a riwayar Bukhari, abshiru wallahi ka'anni anzuru ila masari'il qawm. Manzon Allah ce abshiru, ina muku bushara, ka'anni anzuru ila masari'il qawm, wala gani nan kaman ana nuna man wanda za a kashe wane da wane da wane cikin manya-manyan Ƙuraishawa. Ma'ana ne Allah zai ba mu nasara, za mu samu galaba a kansu. Nan malam ya ce wannan ruwaya ta Muslim ce ba ta Bukhari ce ba. Fa'alimal qawmu min hadhihi al-jumla anna al-harba la budda hasila wal haqiqatu hasalat. Malaci da wannan jumla da manzon Allah ya faɗa, Sai sahabbai suka fahimci cewa to fa maganar yaƙi ba makawa, tabbas yaƙi za a yi. Fa inna Aba Sufyan lama alama bi khurujil muslimina, domin shi Abu Sufyan lokacin da ya samu labarin cewa manzala sun da sahabbai sun fito suna neman sa, taraka tariqal masluka wa sara mutaba'an sahil al-bahr fa naja. Hanyar da yake a kanta sai ya kauce, kamar mutum ne ya fito daga Kano ya zo Mafara zai zo Sokoto, wace hanya zai bi? Dogon awo ko? To yana jin labari yana Mafara cewa ga abin da ke faruwa fa, sun fito sun wuto tireta suna kan hanya suna saurarensa. Sai me kawai yana zuwa lambar Bakura sai ya shata yadda zai fita ta can wajajen su Gwaranyo ya zagayo sai ya dawo. To sai kauce mababban hanya, sai samu ƙaramar hanya kawai ya kauce masu sai ya wuce. Bayan ya tabbatar da cewa ya kai gurin da ya kai tudun na tsira, ba yadda za a yi a ce sun biyo shi zuwa gurin. To wa arsala ila Quraish yu'allimuhum bidhalika ko yu'allimuhum bidhalika, sai aika ma Qurayshawa yana sanar da su cewa fa to yanzu na tsira, ga dukiyarku ta iso guri kaza, na kuce Muhammadu da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Wa shiru alaihim birruju, kuma a cikin saƙon da ya tura masu ya ce kuma ina gaya muku cewa shirin da kuka yi ku koma gida ba sai kun iso ba. Faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce la narji'u hatta nahdura Badran fa nuqimu fihi thalathan. Bayan wannan saƙon ya iso, sun isa su Abu Jahal suna daidai wurin da ake cewa Juhfa. Juhfa sanannen wuri ne, don ɗaya daga cikin miƙati ne na aikin hajji. Sai ɗaya daga cikin aminan Abu Jahal ana ce mai Hufaf Alkinani, da ya ji labarin tseratar wannan dukiyar sai kira ibn ammihi, ɗan wani baffansa, ya ba shi kyauta mai yawa, ya ce ga shi je kai ma Abu Jahal, ka ce ina gaida shi, kuma ka gaya mai cewa idan yana buƙatar ƙarin sojoji to ya faɗi ko sojoji nawa yake so zan turo masu je su taya shi wannan yaƙin. Idan kuma so yake ne in fito da kaina to kuma zan fito da kaina. To a nan ne sai Abu Jahal ya ce ai mu za mu je ne mu yaƙi da Allah kamar yadda Muhammadu yake cewa. Don Muhammadu ya ce Allah ne ya aiko shi, ya ce addinin Allah ne yake talla, to mu yanzu da Allah za mu je mu yi yaƙi. Kaga wanda zai yaƙi da Allah ba shi ba nasara. Saka ko ka zo da kanka ko ka turo sojoji, in dai da Allah za mu yi yaƙi to ba za mu ci nasara ba. Ko kuma ya kasance Muhammadu ƙarya yake yi, to ba mu buƙatar taimakonka. Mu mutane ne dama da suka saba yaƙi, muna da yawa, mun yi tanadi, mun yi shiri, duk Madina ta fito baki ɗaya ba ta iyawa da mu. Saka muna godiya da wannan saƙon naka, ba sai ka zo ba. To shine sai Abu Jahal ya ƙara da cewa ba za mu koma a garin Makka ba sai mun isa Badar, Idan mun isa za mu yi kwana 3 a garin Badar. Nan harar juzur wa nut'imu ta'am, in mun je za mu dinga yanka raƙuma, aimi a ci nama, ai liyafa a ci nama. Sannan za mu sa a tanadar mana giya mu sha mu yadda muka ga dama. Wa tasma'u min al-arab fala yazaluna yahabuna na abadan. Mu nuna ma duniyar Larabawa cewa Ƙuraishawa mutanen Makka da ƙarfin sa'in su ne sufafawa, ba wanda ke iyawa da su. Labari ya yaɗu ko'ina a ƙasashen Larabawa domin su ci gaba da shiga taitayinsu su gane cewa ba sa iyawa da mu. Faƙala al-Akhnas bin Sharik al-Thaqafi libani Zuhura, sai Akhnas ya ce ma bani Zuhura, wa kana halifan lahum, kuma shi dama ya yi ƙawance da su, ya ce irji'u ya ƙaum faƙar najjallahu amwalakum faraja'u. Ya ce ni shawarar da muke baku, ku haɗa ya naku ya naku ku koma garin Makka. Dama abin da ya fito da ku shine me? Ku kare dukiyarku. To Allah ya tsiratar da me? Dukiyarku. Saboda haka ku koma ku huta ranku. Walam yashhad badaran zuhuriyan, wannan ya sanya duk wani ɗan ƙabilar Zuhuri wala Adawi, ɗan ƙabilar Adawi, ba wanda ya je wannan yaƙin. Su ne satin da ya gabata muka ce su 300 da 'yan kai. Shi yasa a can baya sai mala ya ce yanzu adadin mushrikai su 950 da wani abu, saboda me? Wannan adadin na 300 da wani abu ya fita. Sun masarar jaish hatta wasalu wadil Badar. To bayan wancan sun wuce, sai Abu Jahal ya ci gaba da jagorantar wato wannan mutanen Makka har sai da suka kai wato Badar. Fa nazalu adwatahu alqaswa anil Madina, sai da suka kai ɓangaren Badar, wato wanda yake na nesa ga Madina ko na ɓangaren Madina, fi ardin sahalatin layyina, suka je wurin wata ƙasa wadda take mai taushi, sai suka yada zango a gurin. To ina abokanin jayayyarsu? Amma jaisul muslimina, amma su rundunar musulmai, fa innahu lama qaraba Badran, lokacin da suka je gab da zuwa Badar, arsala alaihi salatu wasallam Ali bin Abi Talib wa Zubair bin Awwam li ya'rifa al-akhbar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan samu wuri ya da zango, sai tura Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam, ya ce ku je ku sama mana labarai, ku ƙyanƙyaso mana a ina ne wa'annan mutanen suke. Shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da cikakken labarin cewa Abu Sufyan ya riga ya ne ya yi ɓarau ne hanya ya tafiye shi. Saboda haka yanzu ɗayan biyu ne, ko Abu Sufyan ko me ko su Abu Jahal rundunar Makka da suka zo. Fasadafa suqatan liquraishin fihim gulamun libani al-Hajjaj wa gulamun libani al-As as-Sahmayaini. Suna cikin tafiya neman labarai sai suka ci karo da waɗansu matasa guda biyu wanda sun zo ne su neman ma wato jama'ar su ruwa. Suna bibiya ina ne rijiya take, ina ne ɗan wani tafki yake, ya za a iya samun ruwa. Sun zo da dabbobi da mutane kusan 1000.
Rayuwa ba ta yiwa sai da me? Sai da ruwa. A cikinsu akwai yaron Hajjaj da kuma yaron Al'asim. Fa'ata ya bihima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da suka haɗu da su, suka kama su, suka je su wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. War Rasul alaihi salatu wassalam qa'imun yusalli. Ko da suka isa, manzo Allah sun yana tsaye yana yin sallah. Summa sa'alahuma an anfusihima. Ba su jira manzo Allah sallallahu alaihi ya gama sallah ba, sai suka fara yi musu tambayoyi. Ce ku su wane ne? Daga ina kuke? Wa ya turo ku? Me kuka zo yi? Faƙala, su suka ce na hannu suƙatun liƙuraish, mu ƙuraishawa ne suka turo mu mu zo mu nemi wurin da ruwa yake. Ƙuraishawa suwa kenan? Su Abu Jahal. Ba'athuna nisqihim alma, sun aiko mu ne mu zo mu ga da ruwa yake, mu ɗiba mu kai masu. Fadarabahuma li'annahuma zanna anna al-gulamain li Abi Sufyan. Sai su Aliyu suka buge su, shi ƙarya kuke, ku gaya mana gaskiya. Domin su sai na Aliyu sun ɗauka cewa me Abu Sufyan ne ya turo su. To amma sai suka ɓoye, suka ce me kan su Abu Jahal ne suka turo su. To bayan an buge su, faƙalar gulamani, sai yaran guda biyu suka ce nahnu li Abi Sufyan. Fatarakahuma. Kace mu ga muku gaskiya? Suka ce to mu Abu Sufyan ne ya turo mu. Shikenan abin nema ya samu, sai suka ƙyale su. Walamma atamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi kammala sallar shi, qala, sai ya ce idza sadaqakum darabtumuhuma. Kun tambaye su a lokacin da suka gaya muku gaskiya, sai kuka buge su. Wa idza kadzabakum taraktumuhuma. A lokacin suka muku ƙarya kuma suka yi sai kuka ƙyale su. Kenan menene gaskiya? Cewa na hannu li Quraish lokacin da suka faɗa gaskiya, amma da suka sha duka yanzu sai me ya faru? Sai suka yi ƙarya. To kenan wannan me za mu iya fa'idanta ciki? Idan ka kama mutum kana tuhumarsa, ka tambaye shi, ya ma bayani, in kai mai duka, ka azabtar da shi, kai mai punishment, zai faɗa gaskiya ko ba zai faɗa gaskiya ba? Eh, kamar wani yana cewa ƙarya zai ma ko? Wannan ƙadiyya ce mai zaman kanta. Akwai wata shari'ar musulunci, akwai gabar da ake iya ɗaura mutum saboda ya kasance punishment wurin shi ya faɗi gaskiya, ko ake iya bugun shi don ya faɗi gaskiya. Amma ya danganta daga al'ahwal wal ashkhas, yanayin da ake ciki da kuma wane ne shi wannan mutumin. Saka ba kowane lokaci ne yake zama idan an ladabtar da mutum ba zai faɗa gaskiya ba. Sun maƙala lahuma tayyib, ya ce sadaka wallahi innahuma li Quraish. Manzo Allah ce wallahi sun yi gaskiya, su ɗinnan Quraish ne suka aiko su, Abu Jahal ne ya aiko su sauran mutane ba Abu Sufyan ne ya aiko su ba. Ya kai manzo Allah ya sani? Allah ne ya sanar da shi.
Sai thumma qala lahuma, sai manzo Allah ce ma'annan yaran su biyu, akhbirani an Quraish, ku bani labari dangane da Quraishawa. A ina suke? Qala, suka ce hum wara'a hadal kasib, suka ce suna bayan wannan tarin yashin. Akwai wani tarin yashi da ke akwai a Badar, kaljabal, kai ka ce dutse ne in ka gan shi. Suka ce to suna nan bayan wannan tarin yashin. Faƙal lahuma, sai manzo Allah ya ce masu kamhum, ya adadinsu, su nawa ne? Faƙala, suka ce la nadari, ba mu san ko su nawa ne ba. Ƙala, sai manzo Allah ce kam yanharuna kulla yawmin. Me Abu Jahl ya ce za su zo su yi a Badar? Za su yanka raƙuma. Sai manzo Allah ya ce to kullum raƙumi nawa ake yankawa? Ƙala, suka ce yawman tis'an wa yawman asharan. Suka ce to wata rana 9, wata rana 10. Mana jiya an yanka 9, yau an yanka 10. Ƙala, sai manzo ce alqawmu ma baina tis'umi'atin wa alf. Manzo ce to kenan su 900 ne ko su 1000? Su nawa? 900 ko 1000. Kaga wannan shine tafattun analysis ne. Tun da kaza suke yi, to kenan yawan su kaman su kaza ne. Ta kuma annabi ya yi ya canka daidai, saboda su nawa ne? 950. Sun masu alahuma amman fin nafar min ashrafil Quraish. Sai manzo Allah ce to cikin manya-manyan Qurayshawa dawa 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 ne ke wurin aka zo da su daga Makka. Fa zakara lahu adadan aziman. Suka ce akwai wane, akwai wane, akwai wane, akwai wane. Suka ƙirga mai manyan Qurayshawa da yawa. Faƙala alaihi salatu, sai manzon Allah ya ce li ashabi, ce masa habbansa, hadhihi makkata qad alqat ilaykum aflazi kabadiha. Manzon ce to yau kan Maka ce ta fito maku kwanta da kwarkwata. Duk wanda ke wane, duk wani babba, duk mai ji da kanshi, to yau yana Badar, ya bar Makka. Daga ga fili ga mai doki. Sun masaru hatta nazalu bi urwatil alwadi a duniya min Madina. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai jagoranci sahabbansa suka ƙara matsawa Badar, har sai da suka je ɓangaren Badar ɗin, shine udwa, ma'ana aljanib a duniya na kusa minal Madina, ɓangaren Madina suka je ɓangaren yankin Badar na ɓangaren Madina. Ba'idan anil ma fi ardil sabaka, wurin da suka tsaya sai kasance yana kusa da, yana nesa ga wurin da za a iya samun ruwa, da za a iya samun rijiya ko tafkin da za a yi amfani wato da ruwa. Saboda haka fa asbahal muslimuna utashan ba'duhum junub wa ba'duhum muhdith. Sai musulmi suka waye gari kishirwa ta dame su, waɗansu kuma sun waye gari da janaba, waɗansu kuma suna da hadasi ƙarami, ba su da alwala. Wasatihi, Sai kawai shedan ya riƙa riya masu, yana sa musu tunani da kokonto cewa to fa kun ga yanzu abin da ke faruwa tashin farko, ko yanzu a wannan halin kuna jin kishirwa, ba ku da ruwan za ku yi tsarki ku yi ibada, ta yaya za ku samu nasara? Walaula fadlullahi alaihim wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji da rahamarsa ba, la saniyat azaimuhum, da shedan ya riga ya karya duk wani wato ƙoƙari da himma da azama da sun ka zo da shi. Fa innahu qala lahum, domin abin da ya ce musu shine ma yantazirul mushrikuna minkum, mushrikai fa abin da kawai suke jira yanzu a wurinku shine an yaqta al'adasha riqabakum, wannan kishirwa ta yi muku tsanani, jikinku ya fara yin la'asar, wa ya saba ƙaƙowakum, sai ƙarfinku ya mi ya tafi ku raunana, fa ya tahakkamuna fikum kaifa sha'u, to daga nan kawai sai su cinye ku cikin sauƙi, su yadda suka ga dama da ku, saboda ba ku da mi, ba ku da ƙarfi, rauni ya same ku, ma lakum uddatun wala idda, ba ku da tari na makamai, sannan ba ku da yawa, kuma ga rauni ya same ku. Daga nan fa arsalallahu al-ghaytha hatta sala al-wadi wa sharibu wa takhadhu al-hiyat ala udwati al-wadi. Haka suna cikin wannan halin, fa arsalallahu al-ghaytha, sai kawai suka ga ruwa kawai yana zuba daga sama. Allah ya sauka musu da ruwa, ruwa ya yi ta zuba har ya dinga kwarara a ƙasa. Wannan kwarin da suke kusa da shi ya cika da ruwa, suka sha, suka kuma keɓe ruwan, ya kasance gashi ya taru, za su iya daɗewa suna amfani da shi. Waktasalu wa tawadda'u wa mala'u al-asqiya, masu buƙatar wanka suka yi wanka, aka yi alwala, suka cika wato wurarensu na amfani da ruwa. Walabidatul ard, ƙasa ta yi laushi, hatta sabatat alaiha al-aqdam, yadda wato za su iya taka ta lafiya ƙalau ba matsala. Alahini an kana hadha al-matar musibatan alal mushrikina. A gefe ɗaya wannan ruwan shi kuma sai kasance bala'i ga mushrikai, ya zama rahama ga mu'minai, amma ya zama musiba ga mushrikai. Fa innahu halal arda hatta lam ya'udu yaqdiruna ala al-irtihal, domin a wurin nasu ma ruwa yayi yawa har ya kasance ƙasa ta yi jiƙar da mutum bai ko iya tashi tafiya yadda ya kamata. Saboda sabbatahumullahu, sai Allah ya nauye yadda su ya kasance mai tun daga nan sun fara samun rauni. Wa misdaqu hadha qawluhu ta'ala, abin da ke tabbatar da wannan shine fara Allah madaukakin sarki cewa wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'an, Allah ya sassaukan muku ruwa daga sama, li yutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku da wannan ruwan, ku samu za ku yi wanka na janaba, ku yi alwala da shi. Wa yuzhiba ankum rista shaitan, sannan kuma Allah ya tafi da wato ƙazamtar shaiɗan daga gare ku, wannan wasu wasan da yake sa muku da rauni, Ubangiji ya tafi da shi. Wal yurbita ala qulubikum, sannan kuma Allah ya ɗaure zukatanku, ya ƙarfafe ku. Wa yusabbita bihi al-aqdam, Allah ya tabbatar da ku akan digadiganku, kar ku yi rauni akan wannan yaƙi din. Wa qad ara Allahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi manamihi al'ada kama arahumuhu waqtan liqa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wa'annan kafirai a cikin bacci, kamar kuma yadda ya nuna mai su a lokacin da za a haɗu wurin yaƙi. Qalilil adad kai la yafshulal muslimuna. Sai Allah ya nuna manzon Allah cewa su fa 'yan kaɗan ne, da kun fara yaƙi za ku darkake su gama da sunan da nan. Saboda me? Kai la yafshilal muslimuna, saboda kan musulmi su yi rauni, su tarwatse, su gudu. Wal yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Kuma Allah ya wannan ne domin ya tabbatar da al'amarinsa wanda yake yayi nufin sai ya kasance. Da ya halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. Ubangiji ya riga ya kaddara abin zai faru, to sai ya kaddara shi ya faru. Qala Allah fi suratul Anfal, shi sai Allah ce a suratul Anfal, idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Ka tuna lokacin da Allah ya nuna ma rundunar Qurayshawa a lokacin da ke bacci, qalilan, cewa su ‘yan kaɗan ne. Walau arakahum kasiran, da Allah ya nuna wa yadda suke da yawa, yadda suke da shiri na makamai, lafashiltum, da sabon da suke tare da kai sun gudu, sun ji tsoro, ba su zo wannan yaƙin ba. Wala tanaza'atun fil amri, da kuma kun samu saɓani wurin shawara, wasu ce ai, wasu ce kar ai. Walakin Allah sallam, sai dai Ubangiji ne ya sami ku mafita ta wato wannan hanya din ya tabbatar da ku. Innahu alimun bi zati sudur, lalle shi Allah masani ne akan abin da zukata suka kumsa. Allah ce wa idrikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum, ka tuna lokacin da Allah ya nuna maku su cewa su ɗan kaɗan ne a idonku, wa yuqallilukum fi a'yunihim, su ma kuma sai Allah ya riƙa nuna musu cewa ai ku ɗin nan wani ɗan kaɗan da an fara nan nan za su gama da ku. Allah wannan ne liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya hukunta abin da ya nufin zai hukunta. Wa ilallahi turja'ul umur, dukkanin al'amura baki ɗaya zuwa ga Allah ake mayar da su. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ga sunan sun iso Badar, amma suna me? Suna farko farkon Badar, ɓangaren da ya na Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango da sahabbai, ya yanke cewa a zauna nan gurin. Faƙalar Habbab sun masar jaisul musulmi na hatta nazala adna min ma'i Badar. Shikenan sai rundunar musulmai suka tafi, sai da suka je kusa ga wato ruwa na rijiyar Badar, sai suka tsaya wuri na farko. In sun ƙara gaba akwai ruwan har su tafi, amma suka tsaya wuri na farko. Tafaqala al-Habbab, shine Habbab bin Munzir al-Ansari, ya ce wa kana mashhuran bi jawdatir ra'ayi, shi ko mutum ne da aka sani wanda yana da tunani da ra'ayi mai kyau. Idan ya ba da shawara galibi takan zama mafita alkhairi ga al'umma. Ya ce ya Rasulallah, a haza manzilun an zalkahu Allah laysa lana an nuqaddima anhu aw nu'akhkhir aw nata'akhkhar an nataqaddama aw nata'akhkhar. Yace ya manzon Allah, wannan wurin da ka saukar da mu yanzu wuri ne da Ubangiji ya baka umarni mu tsaya wurin, ba mu da damar mu matso baya ko mu yi gaba. Am huwa ra'ayin wal harbu wal makida, ko manzon Allah ne wannan fahimta kace cewa kana ga ya kamata mu tsaya nan wurin, kana ga tsayawa nan wurin shine ɗaukar wani mataki na yaƙi, salo ne wanda zai sa mu ci nasara.
Faƙala, sai manzo Allah ce, bal huwa ra'ayun wal harb wal makida. Manzo Allah ce a'a, ba Allah ne ce mu tsaya nan gurin ba, fahimta ta ce, ni nake ganin ya dace, ina ga shi ne zai fi zama mafita. Faƙala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, laisa laka hadha bi manzil. Shi ya manzon Allah, wannan ba shine wurin da ya kamata ka zaunar da rundunar musulmi ba, tun da dai ba Allah ne ce ya tsaya ba. Idan muka kalli salo na yaƙi, to nan wurin bai dace da mu ba. Fanhad bin nas hatta ta'ati adna min ma'il qawm. Mazala, abin da ya kamata yanzu ka jagorance mu mu matsa cikin Badar, sai mun je can ruwa na kusa ga ƙarshe na Badar, to sannan mu tsaya gurin. Duk wannan ruwan mu sa su bayan mu, mu je na ƙarshe sai mu mamaye shi. Fa inni a'rafu gazarata ma'ihi wa kasaratihi, ya ce domin ni na san daɗin wannan ruwan da za mu je gurinsa, kuma na san ruwa ne mai yawa, can ya kamata a ce mun je ba nan ba. Fanunziluhu, sai mu sauka a wurin. Wani gawaye ma adahu min al'abar. Idan muka sauke zangonmu a gurin, to duk ruwan da muka bari baya na rijiya na tafki sai mu ɓata shi. Mu mun je ruwa mai yawa mu yi amfani da shi, shi kuma wancan sai mu ɓata shi, rijiyoyin mu rufe su, ba wanda zai yi amfani da su. Ɗazu menene ya same su? Ƙishirwa. Hashe ɗaya me ya samu su wasu wasu. Yanzu kenan matakin da za su ɗauka na farko shine me? Su azabtar da Ƙuraishawa ta hanyar me? Rashin ruwa. To bayan ya faɗi wannan, thumma nabni alaihi haudan, in muka je wurin kuma sai mai wurin da za mu tattara ruwa, da kasance muna da ruwa isasshe wanda za mu yi amfani da shi. Fanamla'uhu ma'an fanashrabu wala yashrabuna, sai kasance muna da wadataccen ruwan da za mu yi duk abin da za mu yi, mu sha mu yi amfani, su kuma mu ba su da ruwan za su sha balanta su yi amfani. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce laqad asharta bir ra'ayi. Manzo ce kai aiku wannan abin da ka faɗa ra'ayi ne mai kyau, shawara ce wadda ya kamata a yi amfani da ita. Nan mala ya ishara cewa Shek Albani ya da'ifantar da wannan kissar a isnadin ta hanyar isnadi da ifantar da ita, amma kissa ce tabbatacciya mashhuriya wurin malaman tarihi. Daga nan wani hada hatta ata adnal ma'a min alqawm, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cirata da shi da sahabbai suka tafi sai da suka kai ruwa wanda yake shine na ƙarshe a wato Badar. Sun ma'amara bil abar allati khalfahum fa ghuyirat liyanqata al amal al mushrikin fi shurb min wara al muslimin. Sai aka manzo Allah ya bar umarnin cewa duk rijiyoyin da anka baro baya a je a rufe su, duk ruwan da ke nan a sai da za a yi a ɓata su. To da idan mushrikai sun zo ba su da ruwan da za su yi amfani da shi. Wa bana haudan alal qalib alladhi nazala alaihi, sai manzo Allah ya sa aka wato gina matattarar ruwa a nan wurin da suka tsaya. Thumma qala lahu Sa'ad bin Mu'az sayyid al-Aus, sai sa da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nabi Allah, ala namni laka arshan takunu fihi wa nu'iddu indaka laka'ibaka thumma talqa aduwana. Shi manzo Allah, me zai hana ka ba mu dama mu gina ma wata hima wadda za mu sa gado ta yi tuli, babban wuri wanda zai kasance kai kana ciki kana kallon duk abin da yake gudana a wurin ma'araka, Wanda za a yi yaƙin, kana ganin duk abin da yake gudana. Fa in a'azzana Allah ta'ala wa atharana ala aduwina, idan Ubangiji tabaraka ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu akan maƙiyanmu, kana zalika ma ahbabna, to alhamdulillah, haka dama muke so kuma haka muke fata, shikenan nasara ta samu. Wa in kanatil ukhra, idan kuma ya kasance ɗayan ɓangaren abun ya samu, ma'ana ba mu samu nasara ba, ka samu nasara a kanmu, jalasta ala raka'ibika falahiqat biman wara'ana min qaumina faqad takhallafa anka aqwamun ya nabiyallah ma nahnu bi ashadd laka hubban minhum. To manzo Allah, dama kana sama kana kallon abin da ke faruwa, kuma kana nesa da makiya. Da zaran ka ga cewa an samu nasara a kanmu, to shikenan sai ka juya ka koma garin Madina, domin a garin Madina ka bar mutanen da son da muke yi ma ba mu fi su son ka ba. Kawai dai tafiya ce ta kama haka ya sauri su ba su zo ba, amma ba mu fi su son ka ba. Wala atma'u laka minhum, kuma mu ba mu fi ma biyayya fiye da su ba. Sun za ka kuma ga mutanen da suke son ka, suke ma biyayya, sai a yi shiri kuma a ga me ya kamata a yi. Lahum ragabatun fil jihad wan niyya, suna da cikakken niyya da kuma kwaɗayin su fito tare da kai a zo a yi jihadi. Walau zannu annaka talqa harban ma takhallafu ank. Ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda muka baro Madina sun san cewa yaƙi za a yi, da ba za su dan baro su ba. Tsammanin su kawai za su na haɗu da mai fatakin Ƙuraishawa, shi ya sanya ba su fito ba, tun da kace sai wanda yake a shirye, ba za a jira kowa ya shirya ba. Inna ma zannu annaha al'ir, sun yi tsammanin cewa fatake ne kawai za a je a tara. Yamna'aka Allahu bihim wa yunasihunaka wa yujahiduna ma'ak. Sai manzo Allah, wannan mutan da muka waro a Madina, Allah maɗaukin sarki zai yi amfani da su ya hana duk wani maƙiyan Allah ya kai zuwa gare ka, ya hana duk wani kafuri ya iya wulaƙanta musulunci. Sannan mutane za su wato baka gudunmawa ta duk abin da kake da buƙata, sannan kuma za su yi jihadi tare da kai. Faƙala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw yaqdi Allahu khairan min zalika. Manzo Allah ce ko kuma Ubangiji ya hukunta abin da yafi wannan zama alkhairi. Mana Allah ya ba mu nasara mu karya kafirci baki ɗayansa. Thumma buniya lirrasul sallallahu alaihi wasallam arish fawqa tallal mushrif ala maidan al-harb. Saka ɗauki wannan shawarar a gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guri wanda yake sama ne, yana kallon duk abin da za a yi a wurin yaƙi. Walan majtama'u addala alaihi salatu wasallam sufufahum. Bayan an gama gini an shirya, sai manzo Allah sallallahu ya zo yana gyara sahu na sojoji mayaka. Tun da mace Allah ce ka annahum bunyanun marsus. Yadda ake yin sahun sallah a gyara sahu, haka ake yin sahun yaƙi, sai dai kowane ya sha bamban da yadda ake yi. Saboda haka adala sufahun manakibahum mutalasiqa, ya sanya wato abin da musulmi ake cewa kafaɗunsu su haɗu da juna. Fasaru ka annahum bunyanun marsus, sakan sai kamar wato gini ne wanda aka haɗa bulo Da bulo. Sun nazara li Quraishin, sai manzon Allah ya kalli Quraishawa, faƙala, ce Allahumma, ya ce ya Ubangiji, hadhihi Quraish, wa'annan su ne Quraishawan, kad aqbalat bi khuylaihim wa fakhrihim tuhaddaka wa takdhubu rasulika. Ce ya Allah, waɗannan su ne Quraishawa, sun fito ne kawai su yi faɗa da kai. Dama mai Abu Jahal ya ce sun fito su yi faɗa da wa? Da Allah za su yi faɗa. Fito Allah, ga sunan sun fito ne su yi faɗa da kai, suna cike da alfahari da izza da nuna isa, sannan kuma suna masu ƙaryata manzonka. Allahumma, ya Allah, fa nasruka allazi wa'adtani bihi, ya Allah, nasararka nake nema wadda kan man alƙawali, Allah ka ɗora mu a kansu. To wa fi hadha, da gama manzala yana gama wannan addu'ar, fi hadha alwaqt waqa al-khulf bayna ru'asa al-askar al-mushrikin. Abu na farko da Allah fara ba su na nasara, sai saɓani ya fara shiga tsakanin sojojin mushrikai. Fa inna Utbah bin Rabi'a arada an yamna an-nas min al-harb wa yahmil dam al-halifahu Amr bin al-Hadrami alladhi qutila fi sirati Abdullah bin Jahash. Kawai sai Utuba ya ce kai, ni fa ina ga yaƙin nan ba sai an yi shi ba. Kuma gashi jagora ne cikin mi, cikin jagorori. Shi gaskiya yana gaba buƙatar a yi wannan yaƙin. Dama abin da ya fito da mu shine me? Mu kare dukiyarmu, dukiyarmu ta tsira, suka ba buƙata ce sai mun zo mun yaƙi. Wa yahmil ma usiba min irihi wa da annasa ila zalika. Yace mutanensa, ni wannan ita ce shawarata, shine abin da nake gani. Kawai mutane kuma sai su karɓa mai, ce gaskiya mu ba za a yi wannan yaƙin da mu ba. Falamma balaga Aba Jahal al-khabara wa sammahu bil jaban. Ko da Abu Jahal ya samu wannan labarin, ya ga cewa akwai matsala, ce mutane kaza su ban mu yanzu, cika da Allah ya da shi, matsoraci ne, tsoro ne ya ji, ba wani abu. Wa qala, ce wallahi la narji'u hatta yahkum Allah bainana wa baina Muhammadin. Abu Jahal ce na rantse da Allah ba za mu koma ba, wannan yaƙin kowa ya so kowa ya ƙi sai an yi shi. Yau sai Allah ya hukunci tsakaninmu da waye? Da na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga nan yanzu za a fara da me? Mubaraza. Dama idan an zo yaƙi da mubaraza ake farawa, sai an fara gwada kunda ko an san kunda ai ko. To ga nan za a fara mubaraza kuma a daidai nan lokaci ya mana. In mun zo sati mai zuwa insha Allahu za mu ga suwa suka fara mubaraza, kuma daga nan wace alama ke nuna suwa ke da nasara. Sannan kuma sati mai zuwa ne za mu yi bayani akan haƙiƙanin ya aka yaƙin Badar, me ya faru da abubuwan da suka gudana. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.